Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, tsokaci ne nake da shi akan wasiƙa Abdul Jabbaru wacce ya turawa Chief Joji na ƙasa, wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai ya ga yanda ake ta jagwalgwala wannan wasiƙa ta fuskar karantawa da kuma kowa yana faɗin wujihati nazar ɗinsa a kanta. Don haka nake so in yi tsokaci akan wannan wasiƙa kamar haka. Wannan wasiƙa, ni a hangen da na yi mata, na farko, a cike take da ƙaryayyaki. Na biyu, a cike take da ƙage. A cikin maganganun cikin wasiƙar akwai tufka da warwara, sannan kuma uwa uba akwai darussa da za a koya a cikin wasiƙar. Darussa da za a koya ta ɓangaren masu da'awa, suna da abin da za su koya a ciki, darasi. Ɗaliban ilimi 'yan saurin da sun ga sabuwar da'awa su ɓarata su yadda da mutum su kama kabbara, akwai abin da su ma za su koya a ciki. Sannan akwai abin da hukuma kanta za ta koya a ciki, domin wani abu ne wanda aka yi shi a ɓoye, yanzu kuma gumu ta kai gumu ya fito fili. Duka wannan da ƙaryayyakin da ƙagen da tufka da warwara da yake a ciki da kuma rashin nadama, ƙihwaɗi kenan, abin da ake kira ƙihwaɗi, duka suna cikin wannan takarda. Amma na zaɓi in fara ta kan darussan da suke cikinta. Darussan da suke ciki, na ɗaya, masu hikima sun ce kullu shay'in la lillahi akhiruhu inna lillahi. Dukkan abin da aka girka shi ba dan Allah ba, wata manufa ce a ciki ta a samu duniya, ta a samu shuhura, ta a samu ɗaukaka, kuma sai aka nuna wa duniya Allah ake yi wa. To duk abin da aka girka shi ba a asasi na dan Allah ba, ƙarshen abin da yake komawa shine a dawo ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya faru ga wannan bawan Allah. Abu na biyu, ɓoyayyiyar ajanda wacce za a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, a zo a cewa da mutane kuma abin da a zo a cewa da mutane dan Allah ake yin wannan abu. Ƴan uwa, kun ji dai yanda asiri ya tono. Summary, ma'ana a dunƙule, Abdul Jabbaru Adamu Adamu ya tafi da shi ƙasar Iran, aka ba shi kwangila zuwa yaɗa shi'anci a Najeriya. Ita kenan magana. Daga ƙarshe kwangila aka karɓo, amma da aka zo sai aka ga ta ina za a fara. Babu yanda za a yi shi'anci ya samu gindin zama sai an kushe Bukhari, sai an kushe Muslim. Su ne littattafan da aka fi taƙama da su a duniyar sunna. Idan aka rusa su, to kuma sai a dasa shi'anci a gurin, sai a zo an zo da shi'anci kenan a ɓoye. Amma fa da aka zo ba buɗewa aka yi aka ce ku zo mu shi'anci ba, mu yanzu mun gane sunna ƙarya ce, shi'a ita ce gaskiya, ba haka aka ce ba. Sai aka taho da sigar Bukhari da Muslim za a yi wa gyara. Kaga wani abu da ake kira rago da wutsiyar kare, ko kuma an lulluɓe kura da fatar akuya. Wannan shine karin maganar. Shi'anci ne aka ɗauko kwangila, amma sai aka zo da sigar Bukhari ya yi kuskure a guri kaza, ya rawaito wata magana da bata dace a gaya wa manzon Allah ba. Aka kama wannan abu tsawon lokaci ana ta yi. Wannan ɓoyayyiyar ajanda wacce aka zo da ita, ake haƙilo, ana nuna wa mutane bincike ake yi, ana ɗaga hanci, ana buga ƙirji, ana taƙama, ana cewa inda mai zuwa ya kare ya zo ya kare.
Ashe abin da yake ƙarƙashin ƙasa kura ce aka lulluɓe da fatar akuya. Wannan ko shakka babu darasi ne na lura cewa ashe ana yi wa awam 'yar birin-birin, a ɗauko kwangila wata mummunan aƙida, idan aka zo a ƙi gaya muku ita direct, sai a zo ana yin abin indirect, ana yin wata magana daban wacce kuma inda ake so a je daban. Wannan dole sai mu ɗauki wannan a cikin darussukan da muka koya. Cin amanar al'umma Annabi Muhammadu aka so a yi, kuma sai Allah ta'ala ya kunyata masu yunƙurin. Darasi na uku, ba mutane wanda suke gama gari ba, awam, wallahi har masu ɗaukar littattafai su je gurin malamai su yi karatu, ma'ana har ɗaliban ilimi, akwai buƙatar su yi taka tsantsan da da'awa sabuwa. Abin nufi shine Abdul Jabbaru mu tare muka taso, ya taso a gabanmu. Tunda ya taso da'awar gidansu ba wannan bace, sai rana tsaka sai ya zo ya kama yin wannan abu. Kai, daman dai mun yi mamaki, Abdul Jabbar, ya babanka ya karantar da Bukhari shekara da shekaru, abin da ka faɗa akan Imam Bukhari ba mu taɓa ji ya faɗa ba. Ya malamin babanka ya koyar da Bukhari salin alin, ba mu taɓa jin ya faɗa abin da ka faɗa ba. Malamin malamin babanka ya karantar da Bukhari salin alin, ba mu taɓa ji ya faɗa abin da ka faɗa ba. Yau rana tsaka ka zo ka kama yin wannan hayaniya, akwai wani abu. Ashe ku akwai wani abu din. Don haka dole al'umman musulmi su kiyayi mutumin da kawai ya duro a cikin al'umma da wani sabon ra'ayi da ya saɓawa jamhur, ba kuma magabata gare shi akan wannan ra'ayin ba. Dole ai mamaki, dole ai taka tsantsan ga mutumin da zai zo ya zo ya kama sabuwar da'awa fil, bashi da magabata a kansa, a kanta. Abin da ya zo ya faɗa ba a taɓa jinsa a bakin malaman da suka koyar da shi ba, ba a taɓa jinsa a bakin malaman malaman da suka koyar da shi ba. Dole jama'a su yi taka tsantsan. Wannan yana daga cikin darasin da muka tsinta a wannan asiri da ya tono. Abu na uku, duk mai da'awa akwai sai yake ko a nesa, ahli sunna ne ko ahli meye ne ma, ya kiyaye ɗaga kai ya ce ya fi ƙarfin kowa. Allah zai tozarta shi, Allah zai wulaƙanta shi, Allah zai shanye mutuncinsa, kowa ya taka. Tunda aka fara Najeriya nan ba a taɓa malamin da ya kunyata irin Abdul Jabbar ba. Saboda me? Sai da ya ɗaga hanci ya gaya wa duniya ya fi ƙarfin kowa. Abdul Jabbar ne mai cewa da Ibn Hajar yana da rai, da ya yanki tikiti ya tafi gurinsa ya titsiye shi, sun yi muƙabala da shi akan abin da ya rubuta. Ibn Hajar al-Asqalani, Abdul Jabbar ne mai faɗin wannan magana. Abdul Jabbar ne wanda girman kansa ya kai girman kai, bai bari mai ziga shi ya ziga shi ba, shi da kansa yake ziga kansa. Shine mai yi wa kansa waƙa da kansa. Ba a je ko ina ba, yanda mutane suka ji waƙar, yanda mutane suka ji kirarin, haka kuma mutane suka gan shi a rana, haka mutane suka ga kunyatarsa, haka mutane suka ga wanda ya ɗauka ba malamai ba ne ba, shi a gurinsa waɗannan matasa duka ba malamai ba ne ba, su suka zo suka titsiye shi ya kasa cewa ƙala. Don haka jama'ar manzon Allah, ina gaya mana mu kiyaye girman kai. Wallahi tallahi Allah zai wulaƙanta mu, ya tozarta mu, ya nuna mana ƙarshen mu idan ba mu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah ba. Abdul Jabbar ƙanshi ƙanshin tawadu a gurinsa babu, wannan yasa Allah ta'ala ya tozartar da shi. Wannan darasi ne a cikin wannan. Darasi na uku, ashe tunda ana ɗaukar wasu malamai a kai wata ƙasa a ba su kwangila, a ɗirka musu miliyoyi su zo su gaya wa mutane, Abin da ba shi kenan ba. Wannan ya nuna ba fa Abdul Jabbar ba ne dan kwangilar a yanzu a nan ƙasar. Mu taka a hankali. Abdul Jabbar ba shi ba ne kaɗai ɗan kwangilar. Shi Abdul Jabbar da ya karɓo kwangilar ya zo da hauka da rashin hankali. Wannan yasa bai kai labari ba, kuma bai yi wa kansa dubara ba, kuma munafunci ne dodo da yake cin me shi. In ba da munafunci ba, da Abdul Jabbar da ya karɓo kwangilar nan zuwa ya dira a cikin 'yan Ashabul Kahfi, ya ce musu, "To ni fa yanzu na koma Shi'a, wanda zai yi ya tsaya, wanda ba zai bai tafi." Shikenan, ya ci gaba da awarsa. Babu inda za a yi amfani da gwamnati a ce tunda kai ɗan Shi'a ne to zo a kulle ka, tunda kai ɗan Shi'a ne ku zo ku taru ku yi mar kaza. A'a, ai 'yan Shi'a suna nan suna shi'ancin su, amma da suka faɗi mazhabin su ƙarara, ba wanda ya ce da su ƙala, sai dai inda suka taɓa gwamnati ta taɓa su. Amma Abdul Jabbar sai ya zo da rigar sunna kuma zai kafa Shi'a, domin cewa ya annabi aka taɓa, a zo a taya shi, wai a yi tsifa, a yi tankaɗe da rairaya, a fitar da hadisan da suka taɓa mutuncin ma'aikin Allah. Wawaye suka bi shi ɗu, eh haka ne, eh haka ne, eh haka ne, kafi ƙarfin su, kai ne wane ne, kai ne wane ne, amirul wa'izi na waye waye waye, aka dinga ɗigimi. Don haka da munafunci ya zo, kuma munafunci dodo ne da shi yake ci. Saboda haka Abdul Jabbar ya kunyata. Don haka darasin da yake cikin nan gurin, jama'a, ai taka tsantsan, akwai 'yan kwangila. Yanzu dai ta tabbata a fili ana ɗaukan mutum a je da shi ƙasa kaza, a ce ga abin da muke so ka je ƙasar ko ka yaɗa mana, ga kuɗi. Wannan asiri ya tono. Wannan kuma ya nuna ashe tun daɗewa shi Zakzaky daman kwangila yake yi ƙwarai da gaske, domin da aka yi fata-fata da shi ne aka raunana shi, ya zama ba shi da wani kazar-kazar, ba shi da wata haiwiya ta ya yawo kudu da arewa, gabar da yamma wajen yaɗa aƙida. Don haka sai aka ce to ga Abdul Jabbar nan sabon jini ne. Wannan kenan. Darasi na gaba: me yasa waɗanda suka zo ɗaukan wanda za su bai kwangila, ɗan tallan da za su ɗora wa shi an ci, suka nufi Abdul Jabbar? Domin ƙiyayyar Abdul Jabbar da Ahlus Sunna 'yan Izala ya sa shi ya faɗi waɗansu maganganu da suke nuna maili, suke nuna yana da wata 'yar karkata kaɗan zuwa ga Shi'awa. Wannan yasa suka neme shi wajen ba da kwangila. Amma me yasa duka sauran malaman Najeriya ba su je gurinsu ba? An tambaye shi a Kazaure, wai da 'yan Izala da 'yan Shi'a waɗanne suka fi dama dama? Sai ya ce 'yan Shi'a su suka fi alkhairi linkin ba linkin sama da 'yan Izala. Wai abin da ya faɗa a wannan lokacin, tawilin da ya shi ne, wai su 'yan Shi'a soyayya ce tabbatar da su, su kuwa 'yan Izala ƙiyayya ce tabbatar da su. Wannan fatawoyinsa na farko farko kenan wanda ya sa 'yan Shi'a suka hangi mashiga a gurin Abdul Jabbar. A baya baya, kafin ya fara wannan ɓaramɓaramar, aka kuma yi mata tambaya, sai ya ce a cikin mas'alolin da ake da saɓani da Shi'a da Sunna, 75% 'yan Shi'a sun fi gaskiya. Mai tambayar sai ya ce, to kai yanzu baka jin komai kenan a ce maka ɗan Shi'a? Ya ce baya jin komai, bal ma a ce masa Ahlus Sunna ne yake da kyamar haka. Da wannan damar 'yan Shi'a suka yi amfani da ita, suke kallon kawai Abdul Jabbar nasu ne, har aka ɗauki tallan nan aka bashi. Daga ƙarshe je ya ɓari, domin tallan da Abdul Jabbar ya ɗauko a Iran ne ya zo ya yaɗa shi an ci a Najeriya bai ciniki ba, bari yayi. Allah ka kiyaye mu. Abu na gaba, darasi na gaba daga cikin darasussukan da na tsintsinta a cikin wannan dogo wasiƙa, yanda Abdul Jabbar haka abin yake ga masussuka. Ko kokonto kakai.
Shi ma kwangila ce. Fatan da muke, roƙon Allah da muke yi, yanda Abdul Jabbar ya gamu da karamar Bukhari da Muslim da marwaitan hadisi ta bayyana a kansa, karamar su ce ta bayyana a kansa, ya gasa kaiya ido da ido, ba shi ba kowa ma ya gani. Muna roƙon Allah ka tabbatar da irin wannan akan Masussuka. Dole zan yi wannan addu'ar. Wanda ya ce gyara zai wa Bukhari da Muslim ɗin, waɗansu hadisai ya ɗauka ba su fi 30 ba. Shi kuma Masussuka ya zo ya ce duka Bukhari da Muslim ɗin ma gumaka ne, 'yan giya ne, abin da duk suka rubuta daga A zuwa Z ƙarya ne. Dole sai mu ce abin Allah, abin da ka ɗora Abdul Jabbaru, ya Allah ka ɗora wa Masussuka linkinsa. Allah ka nuna masa ja da waliyan Allah rigima ne da Ubangiji. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ya Allah, muna da imani, mun tabbatar da marwaitan hadisan nan sunnar ka suka yi wa, sunnar annabin ka suka yi wa hidima, addinin ka suka dawwana. Wani mutum rana tsaka yazo ya ce ƙarya suka yi. Ya Allah ka nuna masa ba ƙarya suka yi ba. Ya Allah ka saukar da aya a kansa. Allah, yanda muka ga Abdul Jabbar wanwar ba mafita yazo yake tona asirin ɓoye, ya Allah ka saukar da wannan darasin akan Masussuka, shi ma ya tona asirin waɗanda suka bashi wannan kungila. Daga ƙarshe, darasi na bakwai kenan daga cikin darasuka da wannan doguwar wasiƙa ta ƙunsa. Manyan ƙasashe suna ɗaukar wani mutum su je su ba shi kuɗi ya dawo wata ƙasa ya yaɗa wata aƙida don wata manufa, don cimma wata manufa. Wannan tana nan tana faruwa, kuma ƙarshen target ɗin shine mutanen sunna. Ya za a yaɗa wata aƙida wacce ta wanici sunnar manzon Allah, wacce ta kishiyanci sunnar manzon Allah, wacce a cikinta akwai rusa sunnar manzon Allah? To darasin da yake cikin wannan, mutanen sunna, dan Allah dan annabi, wani ɗan saɓani yake a tsakanin mutanen sunna mu bashi, mu haɗa kai mu taimaki sunnar manzon Allah, mu karantar da sunnar manzon Allah lailan wa naharan bukuratan wasila fil mudun wal qura wal bawadi. Mu tsaya mu baiwa sunnar manzon Allah gudunmawa. Idan ba haka ba, faɗan nan zai fi ƙarfin mu. Na faɗa mana, ɗan kwangilan na fa ba shi kaɗai ba ne, suna nan waɗanda ake ba su kuɗi maɗuɗu su zo su yi muwalati da su, su kafa cibiyoyi na da'awa, su ɗauki nauyin matasa 'yan sharri da za su rinƙa yaɗa da'awarsu, masu zaƙin baki, masu iya da'awa, a ba su kuɗi su yaɗa aƙidar da za ta zamanto kishiya ce ga sunnar manzon Allah. Mu ne ban mu da gata, ban mu da kowa sai Allah, sai wanda muke yi domin sa, shine Allah. Saboda haka mu haɗa kai, mu kalli junanmu da daraja da ƙima. In ba haka ba, faɗan zai fi ƙarfin mu. Daga ƙarshe muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, yanda ka tona wannan sirrin, ya Allah ka tona duk wani sirri wanda zai kawo addinin ka ci baya. Ya Allah ka kawo sababi, ka kawo dalili. Kai dai ka san baka sa korai ba, zaka ji abin da aka tafi har ƙasar Iran aka ƙullo. Minista wane da malam wane wanda suke ta wannan ƙulle-ƙulle, an yi amfani da kuɗi ko an nufi an yi amfani da kuɗaɗe masu yawan gaske, domin duk kakatin da yayi, wane ya maka kaza, wane ya maka kaza, wane ya maka kaza, ai bai faɗi kuɗin da ya karɓo ko nawa ne. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka ce yau.